Ba wata ƙasa sunanta Isra'ila, kuma Isra'ila za ta gushe. Dama kafa ta aka da ƙarfin tsaya, kuma za ta gushe, tana kan kuma hanyar gushewa ne. Ba batun wani abu, wani two state solution. Solution din shine Palestine ya zama na Palestinawa. In wani mutum sunansa ba Yahudi ne shi ko ba Isra'ila ne shi, yana iya zama a cikin ƙasan Palestinu lafiya lau a matsayin ba Palestine, ko kuma ya zauna a matsayin ɗan gudun hijira in an ba shi mafakan siyasa. Amma ƙasa ba zai yi a ƙasa biyu ba. Ba yadda za a mutum ya kwashe kayan wani a ce su raba. Duk cikin mu Falastinawa ne, kuma duk cikin mu ake zalunta, kuma muna jin abin a jikinmu ne.
Ramuwar gayya ta gayya zahi. Bayan lalata tare da ƙona asibiti 36 da Isra'ila ta yi a Gaza tsawon shekara 2, tana kashe majinyata, tana kashe masu rauni. Yau bayan an kai hari a asibiti a Isra'ila, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an yi war crime. Kun san abin da ake ce ma war crime? Shine an saba dokokin yaƙi kuma an yi cin amana a cikin yaƙi. Bayan ita ƙasar Isra'ila ita ce ta kwashe shekara 2 tana kashe mutane a Gaza, ta ƙona asibiti, ta sa ma asibiti 36 bomb, ta tashi ta zama tarihi. Amma yanzu daga ɗaya an ƙona asibiti guda. Kuma kar ku mance, ran da Isra'ila ta fara kai hari a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, asibiti ta ƙona asibiti a ranar. Yanzu dan an kai mata, ramuwar gayya ta gayya zahi. Allah ka ƙara dammara Isra'ila, Allah ka ƙara dammara Yahudawa, Allah ka ƙara taimakon musulunci, Allah ka ƙara ɗaga ƙasar Jamhuriyar Musulunci, Allah ka ƙara ɗaga addinin Musulunci, Allah ka ci gaba da ba musulmi sa'a, Allah ka ci ba musulmi nasara. Yanzu za mu kawo muku jerin wuraren da Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsa yau ranar 19 ga wata a ƙasar Yahudawa, wato Isra'ila. Ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah.
Wato wannan da kuke gani wani bidiyo ne wanda zan sakar muku shi ku gani. Shugaban ƙasar Burkina Faso ne shi ma ya gayyato bokaye na ƙasar shi suka zo fadar shi, amma kuma shiru kake ji. Ko dan ba da Hausa ake magana ba ne? Lokacin da haka ta faru a muwa a Nijar, sai kaga mutane an ɗauka ana ta yayatawa, wane ne wane ne, bai dace ba, mushrikai kaza kaza. To kuma waye ce ma wai kai dan kana musulmi, dan shugaban ƙasa shi ma musulmi ne ko wani menene, shikenan iya kai musulmi ne yake mulka? Saboda haka duk wani wanda talakan da yake ƙarƙashin shi, musulmi ne, arne ne, wane ne, ko ma wane ne, to a ƙarƙashin shi yake, yana ƙarƙashin mulki shi, yana da haƙƙi a kan shi na ya je fadar shi su tattauna kan abubuwan da suka shafi ƙasa ko wani menene. To shi ma dai wannan Ibrahim Traore ya aiwatar da irin wannan abun, amma kuma sai na ji shiru. Hakan kuma shine abin da ya dace, saboda ita ƙasa ba wai ta kai da kake ganin kai musulmi ne, ba wai taka bace ita kaɗai, ta kowa ce, kowa yana da haƙƙi. Kuma wannan shine abin da ya dace ga dukkanin wani shugaba.
Nan dat tõnd n bãnge a dũnna na bãnge. Bala maanda goose tɩ pur yaa ra peku la la me tao bãng tɩ maam ne foom ka ye. La sẽn dat.
Wato wannan shine, Allah ya sa mu dace. Saboda haka talakanka talakanka ne. A matsayinka na shugaban ƙasa, adalci ake so, kama kowa adalci, ba ruwanka da addinin shi ko me yake bauta ma. Yawwa, yana da kyau al'umma su fahimci wannan. Allah ya sa mu dace.